Addini haske, ilimi kogi ne. Abu Yasir Institute, ilimi kyauta, maza mata mu taho mu amfana.
Salati Rasulillah.
Sifatu salati Rasulillah.
Yau ga abin da ake nema, ku taho ku ji shi ibadallah.
Sifatu salati Rasulillah.
Ga Institute na Abu Yasir na zazzago ilimi zalla.
Sifatu salati Rasulillah.
Yau za mu bibiya littafin Sifatu Salati Rasulillah.
Sifatu salati Rasulillah.
Domin mu koyi salon sallar khairul bariyati sallalla.
Sifatu salati Rasulillah.
Ku ji yadda Annabi ke sallah a tsanake dan tsoron Allah.
Sifatu salati Rasulillah.
Tsayuwarsa har da ruku'i har sujadar Nabiyu Habibullah.
Sifatu salati Rasulillah.
A cikin khushu'i ga zikirai da suke alamta biyar Allah.
Sifatu salati Rasulillah.
Daga malamai masana sunnar khairul anami waliyullah.
Sifatu salati Rasulillah.
Manya da yara duk ku matso ku ci arziki daga jallalla.
Sifatu salati Rasulillah.
Mai godiya ga Abu Yasir mai yin kira ga biyar Allah.
Sifatu salati Rasulillah. Sifatu salati Rasulillah.
Abu Yasir Institute, Abu Yasir, Abu Yasir Institute, Abu Yasir.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, ‘yan uwa masu kallonmu da sauraronmu da bibiyar darussan wannan makaranta mai albarka, Abu Yasir Institute, ina mana sallama ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da farko, Allah Maɗaukakin Sarki ya wajabta mana sallah, kamar yadda dukkan wani musulmi ya sani cewa sallah ibada ce wadda take wajibi a kansa da zarar ya zama almukallaf. Har ma manzara sallama yake gaya mana cikin hadisi ingantacce: idan yaran ku sun kai shekara 7, ku umarce su da su yi sallah; idan sun kai 10, idan ba su yi ba, ku dake su. Wannan sai nuna lallai sallah aba ce da take wajibi, ma'ana a koya musu tun suna yara, tun kan ta zama musu wajibi, a koya musu har ma a dake su tun suna yan shekara 10. Kaga wannan sai ya zama cewa lallai yana nuna mana sallah aba ibada ce mai girman gaske, wadda kuma duk wani musulmi ma ya san haka. Sallah ita ce ibada ta farko bayan kalimatu shahada, ma'ana mutum yana musulunta, abinda za a fara umartarsa da ya yi shine ya yi sallah. Wannan ne ya sa ma za ka ga malamai wanda suka yi rubutu akan fiƙihu, kama daga malaman fiƙihu wanda za su kawo ma maganganu, da ƙarshe su kawo ma hadisai, ko kuma malaman da suka rubuta littattafan hadisi na fiƙihu, za ka ga suna farawa da sallah. Misali, za su fara ma da abin da ya shafi tsarki, saboda tsarki, sallah ba ta yiwuwa sai da tsarki, sai kuma su shiga bayanin sallah, saboda su nuna mai ita ce A ibada ta farko wadda ake buƙatar ka yi kafin sauran ibadun, wanda idan wannan sallar ta kyautata, to ana sa ran sauran ibadun naka lallai su ma za su kyautata, domin dukkan wanda yake sallah kamar a yanda aka umarce shi, to wannan sallar da yake yi tana hana shi yin dukkan abin da Allah Madaukakin Sarki ya hana, kamar yadda Allah Madaukakin Sarki ya gaya mana cewa inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar wala dhikrullahi akbar wallahu ya'lam ma tasna'un. Lallai sallah tana hana dukkan wata alfasha da munkari. To kaga duk lokacin da aka ce baka yin alfasha, baka yin munkari, kana yin sallah, to sauran ibadun ma da za su biyo baya za su zama ma masu sauƙi, kana yin su kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya umarta. Shi yasa Umar ɗan Khattab, Allah ya ji kansa da rahama, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya rubuta wa gwamnoninsa da suke sauran garuruwa da alƙalai da waɗanda suke ƙarƙashinsa wanda ba su shugabanci cewa, kamar yadda Imam Malik ya kawo cikin Muwatta, cewa ku sani cewa sallah ita ce babban al'amari, babban al'amari naku, ita ce babbar ibada, kuma dukkan wanda ya kiyaye sallah to sauran ibadun ma zai kiyaye su. Duk kuma wanda ya tozarta sallah, to sauran ibadun ma mafi sauƙi ne ya tozarta su. Na haka wannan sai ya nuna mana lallai sallah ibada ce mai girma. Allah Madaukakin Sarki a cikin Alƙur'ani ya nuna, ya gaya mana cewa wajibi ne mai sallah, kuma ya nuna mana cewa sallah tana da matuƙar mahimmanci, tana taimakon mutum a rayuwarsa ta duniya, sannan yin ta yana zai sa Allah Madaukakin Sarki ya rubuta mutum lada a ranar tashin alkiyama. Shi sa Allah Madaukakin Sarki ya umarci muminai da su nemi taimakon al'amuransu na duniya ta wajen yin haƙuri da kuma yin sallah. Wasta'inu bis sabri was sala, wasta'inu bis sabri, ku nemi taimakon al'amuranku, ma'ana kuna son ku wasu al'amura na duniya ku cin musu, to dole ne sai kun yi haƙuri. Sannan haka in kuna son ku cimma al'amuranku na duniya da na lahira, to ku je ku yi sallah. Shi sa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama idan wani al'amari ya taso masa, faza ila sala, sai kaga ya tashi ya je yayi sallah. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya kasance yana nuna wa sahabbai muhimmancin sallah a baki, yana nuna wa sahabbai muhimmancin sallah a aikace, kamar yadda Allah Madaukakin Sarki shi ma ya nuna masa. Daga cikin abin da yake nuna mana muhimmancin sallah shine Allah Madaukakin Sarki idan zai saukar da manzo sallama wani hukunci da al'ummar manzon sallama da wani hukunci, za ga yana turo mala'ika Jibrilu a gaya manzon sallama, ko a Qur'ani, ko manzon sallama ya gani a mafarki, ko a gaya mala'ika Jibrilu ya zo ya gaya masa. Amma sallah sai Allah Madaukakin Sarki ya ɗau manzon sallama daga ƙasa har zuwa fadarsa aka ba shi sallah, don a nuna wa mutane cewa lallai wannan sallar tana da muhimmanci, wanda shine muka san qissatu al-Isra wal Mi'raj. Allah Madaukakin Sarki ya ba wa manzon sallama sallah a sama ya sauko, kuma bugu da ƙari, saboda a nuna maka tana da mahimmanci, sai Allah Madaukakin Sarki ya turo mala'ika Jibril a shegari ya yi wa manzon sallama limanci, ya koya masa sallar a aikace, ya yi azhar, ya yi la'asar, ya yi magariba, ya yi isha, ya yi asuba, sannan ya kuma a farkon lokaci, sannan a ƙarshen lokaci ya dawo azhar, la'asar, magariba, isha, asuba. Sannan ya ce da manzo Allah sallama, to sallah wannan lokutan guda na farko da na ƙarshe, tsakaninsu nan ne lokutan da za a ringa yin sallah. Kaga an gaya manzo sallama, sannan kuma aka turo mala'ika Jibril ya koya masa a aikace. Shi sa Allah yake cewa inna salata kana alal mu'minina kitaban mawquta. Sallah wajibi ce akan mu'minai, kuma ta aban sanya lokaci, mana kowace sallah akwai lokacinta. To wannan ya nuna mana lallai sallah tana da girma a wajen Allah Maɗaukakin Sarki. To haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shi ma ya nuna sahabbai da al'umma gaba ɗaya cewa sallah tana da matuƙar mahimmanci. Me yake nuna mana haka? Bayan mala'ika Jibril ya zo ya yi wa manzon sallama limanci, shi ma manzon sallama ya zo ya koya wa sahabbai saboda mahimmancinta. Sai manzon sallama ya hau mumbari, ya yi sallah, ya yi kabbara, ya yi karatun Fatiha, ya yi ruku'u, da ya zo sujjada ya dawo daga baya baya ya sauko, ma'ana ya sujjada inda kowa zai gan shi, sannan ya ce na yi wannan ne domin ku yi koyi da ni. Sannan a wani hadisin manzon sallama ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yanda nake yin sallah. Manzon sallama ya gaya mana cewa duk wanda yake yin salloli guda biyar ɗin nan, azhar, la'asar, magriba, isha, asuba, to.
To lallai in ya cika su, ya cika ruku'un su, ya cika sujjadar su, ya yi khushu'i, to Allah ya ɗau alƙawarin zai gafarta masa a ranar tashin alƙiyama. Idan kuma bai yi ba, to Allah madaukakin sarki bai ɗau alƙawarin zai gafarta masa ba, kamar yadda za mu zo mu ji a hadisai. To waɗannan falaloli na sallah da sauransu, kuma bugu da ƙari, sallah ba wai iya wannan al'ummar ne suke yi ba, a har al'ummatan da suka shuɗe su ma suna yin sallah, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya nuna mana cewa Annabi Zakariya ya yi sallah, Annabi Ismail ma yana umartar iyalansa da su yi sallah, kamar yadda Allah ya gaya mana: "Wadhkur fil kitabi Ismail innahu kana sadiqal wa'di wa kana rasulan nabiyya wa kana ya'muru ahlahu bis salati." Ga Annabi Zakariya, Allah madaukakin sarki ya gaya mana cewa: "Hunalika da'a Zakariya rabbahu qala rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyiba innaka sami'ud du'a fanadathu al mala'ikatu wa huwa qa'imun yusalli fil mihrab." Annabi Musa: "Wa aqimis salata li dhikri." Annabawa da yawa Allah ya nuna mana cewa, ga Annabi Ibrahim shi ma Allah ya nuna mana yayi addu'a ya ce: "Allah ka sanya wannan gari ya zama mutane suna son garin, suna zuwa, da Allah ka kawo musu kayan marmari." Dan me? Dan su tsaye da sallah, dan su tsaye da sallah. Kaga sai nuna shi ma tun a zamaninsa ana sallah. Wannan ya nuna sallah ibada ce mai girma, tana da falala a duniya, tana da falala a lahira, kuma ita ce babbar ibada. To amma ta yaya mutum zai samu wannan falala? Kawai yana yin sallah ne kamar yadda ya ga ana yi, ko kuma dole ne in yana son ya samu wannan falalar sai ya koyi yanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya koyar da sallah nan tun daga farko har ƙarshe? Tun daga farko har ƙarshe ya koya yadda ake yin kabbara, yadda ake yin sujada, yadda ake yin duk abubuwan da suke cikinta, da sharaɗanta, da rukunanta, da wajibanta, da mustabanta, da abubuwan da ba a so, makruhat ɗin ta, da kuma abubuwan da suke ɓata ta. To dole ne mutum ya koya. Wannan ce ta sa bayan manzo Allah sallama ya gaya wa mutane, ya koya musu, kuma haka sahabbai su ma suka zo suka ringa koya wa ɗaliban su, aka tabiya har aka zo lokacin da malamai suka fara rubuce-rubuce. Duk littafin da ka ɗauka na hadisi ko na fiqhu, zaka ga cewa ana bayanin sallah. Har ta zo ma zaka ga an yi littafi guda wanda yake ne sallah kawai yake koyarwa. To wannan maudu'in shine abin da za mu ringa tattauna shi ko za mu ringa karantawa a wannan zama da za mu ringa yi insha Allahu ƙarƙashin wannan institute ɗin ta Abu Yasir. Shi yasa aka sanya littafi wanda yake bayani a wannan mawdu'in, wanda zai koya ma sallah tun daga farko zuwa ƙarshe, shine littafin Sifatu Salatin Nabi sallallahu alaihi wa sallam min at-takbir ila at-taslim ka annaka taraha. Sifatu Salatin Nabi sallallahu alaihi wa sallama min at-takbir ila at-taslim ka annaka taraha, wanda wannan littafi ne sananne a babban malami hadisi na wannan zamani, Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani, Muhammad Nasiruddin Albani ya buga shi. Wannan shine littafin da za mu yi darasinsa insha Allah a wannan zama, wanda muna fata Allah madaukakin sarki ya datar da mu mu faɗi a daidai, kuma Allah madaukakin sarki ya sa mu aiki da daidai, kuskuren da za mu yi kuma Allah madaukakin sarki ya yafe mana. To kamar yadda aka saba, duk lokacin da za a yi littafi ana yin muƙaddima a kan littafin, ma'ana a gaya wa mutane menene ya littafin yake, menene a cikinsa, kuma wane ne wanda ya littafin, saboda sanin wanda ya littafin yana ƙara wa littafin daraja da ƙima. Waye ya shi? Shin babban malami ne da ke kula da tato hadisai ingantattu da maganganun malamai, ko kuma kaga haka littafin zai ƙara ƙima. Shi mu insha Allah a ɗan wannan zama, kamar yadda muke gani a allo, abin da za mu yi shine almadda shine Sifatu Salatin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Almawdu kuma abin da za mu tattauna shine at-ta'rif bil mu'arrif bil mu'allif da kuma at-ta'rif bil kitab. Ma'ana za mu tattauna akan abin da ya shafi shi wanda ya littafin, ma'ana mu ji mu'allif ɗin littafin, wanda ya rubuta littafin, ɗan takaitaccen waye shi da irin littattafan da ya yi da kuma irin malamai da kuma irin rayuwar da ya a takaicen takaicewa. Sannan kuma a lokaci ya ba mu dama za mu ji a shi kansa littafin me yake tattare da shi. Idan kuma lokaci ba mu dama ba, sai mu bari zuwa darasi na gaba, sai mu ji littafin da kuma a muƙaddimar littafin. Da farko Malamin da ya yi wannan littafi malami ne sananne, malamin hadisi, wanda a wannan zamanin zaka iya cewa wannan karni namu shine mujaddidu ilmi hadith. Ana shine malamin da ya zo kuma sabunta ilimin hadisi, ya fito da shi, mutane da yawa suka san shi. Shine Abu Abdurrahman Muhammad Nasiruddin ibn Nuh ibn Adam al-Albani. Wannan shine cikakken sunansa. Al-Albani nisba ce ta garin da aka haife shi, garin da mahaifinsa ya taso shine Albaniya. Shi an haife shi a arewacin garin Albaniya a shekara ta 1333 bayan hijira, wanda ita ce ta daidai da shekara ta 1914 miladiya. Ya taso a wannan gari, mahaifinsa malami ne a mazhabar Hanafiya. Ya je karatu a ƙasar Turkiya, Turki kenan. Ya dawo kuma ya fara koyarwa, wanda daga ƙarshe a yanayi na rayuwa da kuma yanayi na abin da ya shafi yanayin garin ya tashe shi, ya koma, suka ƙaura daga wannan gari nasu Albaniya, suka koma a ƙasar Sham kenan, Siriya, wanda a nan Sheikh Nasiruddin Albani ya taso har yayi makaranta wadda ta firamare ce, ake ce mata al-Isaf al-Khairi al-Ibtida'iyya, ce makarantar firamare. Ya taso ya yi karatu a wajen mahaifinsa, wanda ya yi karatun fiƙihu. Sannan kuma bayan ya yi karatun fiƙihu, ya yi karatun nahu, ya yi karatun balaga. Sannan ya je wajen babban malaminsa Sa'id al-Burhani da kuma Raghib Tabbakh, duk ya yi karatu a wajensu. To wannan shine farkon rayuwar Sheikh Nasir da Albani, domin da kansa yana faɗa ya gode Allah da yasa suka taso suka dawo wannan gari na Sham, wanda gari ne da yake da malamai kuma garin Larabawa ne. Shi ƙasarsu ba ta Larabawa ba ce, amma nan kuma ya dawo ya koyi Larabci kuma ya koyi a karatuttukan addini. Da insha Allah a zaman mu na gaba za mu ji a ɗalibansa da kuma irin rayuwar da ya yi da irin littattafan da ya koyar da kuma littattafan da ya rubuta a takaicen takaicewa. Wannan shine a ƙarshen wannan zama namu. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladan sa, wanda muka kuskure kuma Allah madaukakin sarki ya yafe mana, ya gafarta mana. Sai a haɗuwa ta gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hannu ɗaya bai ɗaukar jinka, duk mai dafawa Abu Yasir, ilahu ka dafa marshi ma.
Hannu ɗaya bai ɗaukar jinka, duk mai dafawa Abu Yasir, ilahu ka dafa marshi ma.
Tabaraka Allah mai baiwa, da kai ne ka buɗe zance na, domin kuwa kai ne mai ikon ya ɗaukaka wannan addina. Ka ƙara aminci gun manzan da ya yi bisharar aljanna ga duk mai ba da gudunmowa wajen yi wa al'umma hidima.
Hannu ɗaya bai ɗaukar jinka.
Amincin Rabbu ka miƙo shi ga nasa iyalai har ‘ya'ya, gami da sahabban manzona da ba a barin su sahun baya. Da rai da jininsu da kurɗinsu a kan Islam ba sa sanya, saboda irin hidimar da suka yi ya samu kasan Islam mu ma.
Hannu ɗaya bai ɗaukar jinka, duk mai dafawa Abu Yasir, ilahu ka dafa marshi ma.
Kasidar yau ta musamman ce saboda waɗanda suke fama wajen hidimarsu ga wannan institute da shirin ta yake girma. A dama da hauni, dare rana suke hidimarsu ta alfarma.
Akan sha'anin ilmantarwa sukan yi abin da ake nema.
Hannu ɗaya bai ɗaukar jinka.
Dama hikima ta Abu Yasir ta ba da karatu mai zurfi ga dukan al'umma don mai akwai ya tayawa marar ƙarfi. Mu taimaki juna don mu haye siraɗin jahilci yafi. Waɗansu tuni suka amsa kiran Abu Yasir da hannun dama.
Hannu ɗaya bai ɗaukar jinka, duk mai dafawa Abu Yasir ilahu ka dafa mar shi ma.
Sannan manufa ta Abu Yasir ta zam rahama ga wadatacce, ta sa shi ya sauke amanar agazawa faƙiru buƙatacce, cikin hikima a aza shi akan tafarkin Rabbu amintacce. Hannu ɗaya bai ɗaukar jinka, ku tallafi harkan nan kuma.
Hannu ɗaya bai ɗaukar jinka.
Abinda mutum duk zai bayar akan hidimar daga addini, to shi ya ci riba tun daga duniya, gaba zai ba ƙaulani. Ta'ala za ya tsaya masa ko ina ya tsare masa ruɗani, a dinga ganinsa yana haɓaka ya cimma abin da yake nema.
Hannu ɗaya bai ɗaukar jinka, duk mai dafawa Abu Yasir ilahu ka dafa mar shi ma.
Ilahu da kai nasa ya yi kiran ina mai bai Allah rance, tabara ya dinga ruɓanyamar a daina ganinsa tsiyatacce. Tsaya ka jima wani albishiri ya zo a hadis ingantacce, biyo ni cikin baitin gaba zan baje maka shi ka ji ya kai ma.
Hannu ɗaya bai ɗaukar jinka.
Manzanmu ya ce a dukan asuba mala'iku biyu kan leƙo, kowanne guda a cikinsu Ubangiji Subhana yakan roƙo. Guda na cewa Allah wanda duk a kuɗinsa yakan danƙo, yayo sadaka ya Rabbi ka ƙara mai domai da yawa kima.
Hannu ɗaya bai ɗaukar jinka, duk mai dafawa Abu Yasir ilahu ka dafa mar shi ma.
Tsaya ka ji shi kwaɗayan roƙon ilahu yake a dukan rana, ya ce Allah duk mai maƙe dukiya ya hanawa addina, ya yi wa mutane rowa zulli jalali mayar masa mummuna, ka sanya kuɗinsa su ɓalɓalce a gan shi da babu yana fama.
Hannu ɗaya bai ɗaukar jinka.
To don haka albishirin kuma taimaka Islamu maza mata, kuna bisa hanya mai riba domin kuwa kun yi wa kai gata. Abinda kuke bayarwa zai ɗaga ku ku yi wa sa'arata. Abu Yasir na yi muku albishir kun tsere sa'a kuma.
Hannu ɗaya bai ɗaukar jinka, duk mai dafawa Abu Yasir ilahu ka dafa mar shi ma.
Ilahu ya sa muku albarka a duka abin da kukan bayar, ya yalwata ƙofofin samu ya zam duka sharri an juyar, ya ninka yawan ladan kusular darussan nan da sukan shiryar. Abu Yasir na alfahari da ku alaƙara da ɗin girma.
Hannu ɗaya bai ɗaukar jinka.
Kiranmu ga duk mawadata kowane ya shigo ya taya shi ma. Hannu ɗaya bai ɗaukar jinka shirin fada faɗi mai girma. Hannu da yawa kan magance miya mara tsafta tsatsama. Nasiha ce a cikin baitin mawaƙin naku da bai gulma.
Hannu ɗaya bai ɗaukar jinka, duk mai dafawa Abu Yasir ilahu ka dafa mar shi ma.
In ƙara tuna maka malam in ka yunƙura yin aikin Allah, ka yi shi gaba gaɗi kar da ka yarda da Iblisai su yi ma illa, su sa ka ka noƙe don burin ka tara abin duniya zalla, Ka ɗau huɗubobin munana a barka cikin hauma-hauma.
Hannu ɗaya bai ɗaukar jinka.
Domin burin Iblis ya ɓatar da kai daga kan hanyar tsira, ya ce ka guje hidimar Allah ka tara kuɗi ka wuce tsara, ya sa ka a tarkon taɓewa ya sanya katanga ƙwaƙƙwara da za ta raba ka da aljannar tabaraka mai tarin ni'ima.
Hannu ɗaya bai ɗaukar jinka, duk mai dafawa Abu Yasir ilahu ka dafa mar shi ma.
Muna shaidawa al'umma ƙofar mu a buɗe ga mai hali, duk mai sha'awar dafawa shirin da baiwoyi na sako mali. Abin da ka bayar za a yi tattalinsa ya tura shirin ƙoli, gaba ɗaya sai mu yi tarayya a ladan mai tarin girma.
Hannu ɗaya bai ɗaukar jinka.
A nan muka sa aya Rahamanu ba mu rabo na tilin baiwa, ka yi mana alfarmar aza al'umma bisa hanya kyakkyawa. Abu Yasir Institute Allah saki ƙara zama fitilar kowa, Amerika, China da Rasha da Ghana, Indiya har da mutan Bama.
Hannu ɗaya bai ɗaukar jinka, duk mai dafawa Abu Yasir ilahu ka dafa mar shi ma. Hannu ɗaya bai ɗaukar jinka, duk mai dafawa.